A ce laifin da za ka yi shi ne kawai zai yafe, ba sai an ce wani ya sa hannu ba. Akwai rahama a ciki ko babu? Akwai.
الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Yanzu ka duba kawai, idan kana neman aiki ko kana neman admission ko kana nema, da yake wani ne aka danka a hannunsa zai baka, shine sababin ya baka, kaga wahalan da ake sha. Haka ne. Amma wannan Allah ya ce in ka shiga ɗaki ka ce ka tuba, in tubar ta gaskiya ne, sai ya ce ya yafe. Abinda ka yin a filin kiyama ma ba za a tada maganan ba. Akwai daɗi ko ba daɗi? Akwai daɗi. Innakum tuqti'una bil-laili wan nahar. Allah ya ce kuna mun laifi dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina gafarta laifi baki ɗayansa. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum. Allah ya ce zan gafarta muku. Ya ibadi, sai ce ya ku bayina, innakum lan tablugu naf'i fatanfa'uni wa lan tablugu durri fatadurruni. Yace ba za ku taɓa kai matakin da za ku amfane ni ba, balle ku amfane ni. Walan tablugu darri, sannan ba za ku kai matakin da za ku cutar da ni ba, fatadurruni, balle ku cutar da ni. Jama'a muna ji? Ba wani position wadda in ka kai wannan matakin za ka iya cutar da Allah, matakin ma babu. Allah ce balle ka cutar da ni. Kuma ba wani mataki da za ka kai yanzu a ce za ka iya amfanar da Allah, cutar da Allah, Allah ce balle ka cutar da shi. Ba kuma matakin da za ka iya kaiwa ka amfanar da shi, balle ka amfanar da shi. Yanzu wannan akwai wani wadda ya isa ya siffanta da haka a duniya? Babu. Ko shi waye, yana bukatar likita, likita yana bukatar mai gini, mai gini yana bukatar mai sai da abinci, dukansu suna bukatar matan aure, da su da matan suna bukatan 'ya'ya. Allah ya ce ni bani bukatan komi. Allah ya ce bani bukatan komi. Innakum lan tablugu naf'i, ba za ku kai matsayin da za ku amfane ni ba, fatanfa'uni, balle ku amfane ni. Walan tablugu darri, ba za ku kai matakin da za ku cutar da ni ba, fatadurruni, balle ku cutar da ni. Ya ibadi, yace ya ku bayina, law anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam a ta da kowa har zuwa kan jariri na ƙarshe, wadda shi daga haihuwarsa sai tashin alkiyama. Mutane da aljanu na farko zuwa na ƙarshe, mun gane? Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Allah ce ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikin ku. A duba tun daga kan Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya, mutane da aljanu, wa ya fi kowa tsoron Allah? To ku zama kaman shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana akshakum wa atqakum lillah. Annabi ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah sau da kafa. A ce kowa tsoron Allahnsa da bin Allahnsa kamar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai ƙara mun komai a mulki na ba, iko na, gudanarwa na. Allah ya ce ba zan daɗu da komai ba don duka kuna yi na. Allah ya ce ba zan ƙaru ba. Kai yasa ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum, da na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari kalbi rajulin wahidin minkum, za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku. A dubi duk duniya, wa yafi kowa rashin arziki? A ce Fir'auna ko Shedan ko Abu Jahalin.
A zaɓi duk wanda ya fi kowa rashin arziki tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya, mutane da aljanu, a ce kowa haka yake fajiri. Allah ya ce ma naƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce ba zai rage ni da komai a iko na ba. Wanda ya isa yi wannan furucin bayan Allah? Haka al'amarin Allah yake. Duk yadda kaga mutum yana tilawan Ƙur'ani, wa kansa yake yi wa, ba zai ƙari Allah da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su je su tsaya a wata farfajiya ɗaya.